Shahadatani wa kilahuma huwa rukun al-awwal, wal amaliyatu as-salatu was-sawm wa huma rukun ath-thani wath-thalith, wal maliyya wa hiya az-zakatu wa hiya rukun ar-rabi'.
Na'am, na ce wato wannan muƙaddama ce a cikin wato ambaton rukunan musulunci guda biyar ɗin nan da muka faɗa, hadisin da muka karanta shi na sayyidina wato ainihin Abdullahi ɗan Umar da kuma Sayyidina Umar, da Annabi alaihi salatu wassalam ya ce buniyal islam ala khamsin, shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqamis salati wa ita'iz zaka wa hajjil bait wa sawmi ramadana. Ko?
Na'am.
To wannan su ne muke magana. To wannan muƙaddama tana magana a dunkule a kansu ne, cewa shi da aka ce arkanul islam, to shi rukuni abin da ake nufi al'arkanu ɗin nan shine jam'in sallam. Amma ma'ana na taslimi da inƙiyadi a zahiri da ƙudiri a cikin zuciya, al-taslim wal inqiyad fi zahir, a zahiri ne a ganka ka miƙa wuya, ka sallama, kana biyayya ga addinin Allah, kana biyayya da umarnin Ubangiji ta'ala da ya yi umarni da shi ta harshen manzon Allah. In aka ga haka to musuluncin ka zahiri ya bayyana. Amma a baɗini a ɓoye shine ka ƙudurce, shine al-i'tiqad, ƙudurcewa da yarda da miƙa wuya a zuciyarka da duk abin da ya zo bi kulli ma sadara an rasulullah sallallahu alaihi wasallama, na daga aiki da gaɓoɓi, na sadar da umarni, kamar wato sadar da umarni kamar sallah wanda suke na farilla da Allah ya ɗora mana, kamar sallah na ibada kenan, salloli biyar wajibinka, bayan ka yi imani ka ƙudurce a zuciyarka kuma a ga aiki ka aikata, kamar zakka, azumi da hajji da aga kana yi. Sannan abin da Allah ya hana aka ce a nisance shi ta harshen manzo Allah, da kuma abin da muka ji daga wajen manzo ya zo mana da shi daga Allah, Allah ya hana kamar zina, shan giya, cin alade, kashe mutane, luwaɗi, ƙwace, cin riba da makamancin wannan duka mutum ya tabbata ya bar wannan. To idan muka duba da wannan za mu gane cewa rukunan musulunci suna bisa kan abubuwa, sun kasu zuwa abubuwa guda uku ne. A cikin rukunan musulunci ta rabu zuwa abu uku ne. Akwai ƙauliyatun wa amaliyatun wa maliyatun. Akwai ta faɗi, shine rukuni na farko da ƙaulu faɗi ake yi, shahadatani. Labudda mutum sai ya yi shaida guda biyun nan an ji, zuciyarsa ta ƙudure da haka, ta yi yarda da haka, sannan harshensa ya lafaza ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Idan aka ji haka to kaga wannan rukunin na farko ƙaulu ne, faɗi ake aji shi. Sai na biyu al'amaliya ta aiki. Daga cikin rukuni na biyu na rukunan musulunci wanda aiki ne yake ɗauke da shi, shine sallah. Hamsu salawati da ake yi aiki ne, za ka tashi ka motsa, kai ruku'i, kai sujada, kai zaman tahiya, kai sallama, ka tashi kai raka, haka ne aiki ne. Wasau azumi ma aiki ne, ba ci ba sha ba komai, kana cikin wannan aikin, a cikin ka ana ta gangi, ka haƙura kana ta yi saboda me? Saboda aiki ne na cikin rukuni daga cikin rukunan musulunci. Wannan na aiki ya ɗauki rukunai biyu, kaga ya ɗau rukuni na biyu shine sallah, ya ɗau rukuni na uku shine azumi. Sai kuma wato kaso na uku shine na dukiya. Shi ma a cikin rukunan musulunci akwai dukiya. Na dukiyan nan zakka, sai da kuɗi za a yi zakka. Za ka cika rukunai na ainihin huɗu da dukiya. Da kuma aiki na dukiya shine wato a cikinsa akwai hajji ma, domin rukuni na hajji ma sai da dukiya za ka yi ko? To saboda haka wannan dukiya ta tare rukunai guda biyu, shine ta tare Wato ainihin rukuni na huɗu da na biyar, zakka da hajji. Shi kuma hajji a cikinsa na dukiyar ɗin ma har da samun iko da dama, tunda ikon nan shine dukiya. Saboda haka waɗannan abubuwa guda uku, ƙaulu da amalu da malu, su ne suke cikinsu ake fitar da rukunan nan guda biyar. Saboda haka labudda mutum ya kiyaye waɗannan rukunan guda biyar, kuma suna nan dunƙule cikin waɗannan rukunai ko waɗannan rabe-rabe guda uku. Izuwa wannan nema malam yake faɗa cewa wato ainihin faƙad atal islam mubayyinan ala hamsin fahaƙiƙ wadri ma qad nuqila. Yace awwaluha ar-rukn al-asas al-a'zam wa huwa as-sirat al-mustaqim al-aqwam rukn ash-shahadatayn fasbut wa'tasim bil urwati al-wusqa allati la tanfasimu. ثانيا إقامة الصلاة وثالثها ya ce dayatu zakati. Wannan malam ya yi magana akan rukunan nan kamar yadda aka ji cewa musulunci ya zo abin ginawa akan wato ginshiƙai guda biyar. Shine ya ce wato ainihin shahada shine rukuni mafi girma, wanda shine tafarki mafi daidaituwa. Shaidawa da Allah ɗaya ne, Annabi Muhammadu manzon Allah ne, kuma wannan shine igiya mafi ƙarfi. Sannan ya ce kuma na wato ainihin biyun ta tsayar da sallah, na ukunsa kuma shine bayar da zakka, na huɗu kuma shine ya ce ka ji ka kiyaye azumi, na biyar ɗin kuma shine zuwa aikin hajji a bayar da wato ainihin cikar rukuni kenan. Wannan malam Imam al-Qurtubi ya Shehu Yahaya a cikin wato littafinsa na Qurtubi shi ma ya faɗi wannan, inda yake cewa qawaidul Islami khamsun falami ma ja'a fi nasil hadith al-muhkami. Gashi nan baitocin da awwalu salatu, awwalu tauhid wa salatu, summa siyamu ba'dahu zakatu, Hajj baitullahi lil musta'i dhaka alladhi bi ashrafil baqa'i. Wa hadhihi qawaidul islam marwiyatun an sayyidil anami. Sune dai guda biyar ɗin nan. To waɗannan ƙa'idodi guda biyar ko shika-shikai guda biyar ita ce ake ce mata arkanul Islami. Wala yakunu islam islamiyan biduni wahidin min hadhihi al-arkan al-khamsa. Musulunci na kowaye baya zama musulunci ba tare da cika waɗannan rukunai guda biyar ba. Babu wani mutum musulmi da zai cika musulmi ba tare da cika waɗannan guda biyar ɗin ba. Idan akwai waɗanda Allah ya sauke ma ba zai iya cika su ba, bai da su, wannan wani abu ne daban. Wanda na san guda uku nan wajibin mutum ne musulmi sai ya yi su, komai talaucinsa komai rauninsa: shahada, sallah, azumi. Zakka ko sai kana da kuɗi. Wasu bayan Allah suna yin zakka, su yi ƙoƙari su yi tanaji, su ajiye kuɗi ya shekara, su fitar da zakka ko sau ɗaya ne a rayuwa, domin su samu cika rukunai na addinin musulunci. Iyayenmu da yawa duka haka suka yi, a ta samu kuɗi a ajiye, tunda za ka ga mutum ya yi sallah, yana shahada, yana azumi, ya je haji, to kuma za ka ga mutum bai da kuɗi ko bai tara ba ko ba shi da wani abin da yake kuɗi na zama. To idan mutum ya rayu haka har ya zo ya mutu bai yi zakka ba, kaga Allah bai kallafa ma abin da bai da shi ba zai, amma dai ba daɗi, an yi nukusa ne. Sai mutum bayan Allah haka suke, sai su yi ƙoƙari su ajiye. Mu mun gani aka samu kuɗi a ajiye suka shekara, aka fito da kuɗin nan sun kai nisabi, aka fitar da zakka. Ko mutuwa za ta zo wa mutum ya game da Allah ya cika dukkanin rukunan musulunci, kai ma kanka za ka fi jin daɗi ko kafin ka mutu ne. Wannan yana da kyau. Wannan daga cikin hikimomin bayan Allah ne domin su samu kamala a cikin addininsu. Saboda haka a tananka akwai hadisai daban-daban da take shiryatarwa, take ta gangaro daga manzo Allah a cikin ambaton rukunan musulunci, waɗanda Ambatonsu yana ƙarfafa da tabbatar da shiryatar da 'yan uwa da zaburar da su akan kiyayewa a bisa waɗannan rukunai guda biyar masu girma da daraja.
نعم.
Daga cikin irin wannan hadisan da suka zo akan wato magana ta ainihin rukunan musulunci suna da yawa. ومن هذه الأحاديث ما روى البخاري ومسلم عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، حديث نمك جاكو: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وصوم رمضان.
نعم. صلى.
Wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ya faɗe shi, an ji wayanda suka rawaito shi, kuma ga shi a cikin Sahihi Bukhari da kuma na Muslim duka. Manzo ya ce an gina musulunci a bisa abubuwa biyar: shaidawa ba abin bautawa da cancanta sai Allah, shaidawa da yarda Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Sannan abu na biyu, tsaye da sallah a lokacinta da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo mana da ita. Annabi ya faɗa mana cewa sallu kamar ra'aytumuni usalli. Zaɓa da zakka, zakka kuma tana da kashe-kashe. Akwai zakkar dukiya ta kuɗi, idan kuɗin ya kai nisabin da za a fitar, sannan kuma ya kai shekara, sannan kuma mulki cikakke. Sai dukiya ta samu waɗannan sharuɗa guda uku. Na farko dai almulk attam alkamil li sahibi, kuɗin mulkin cikakke naka ne, ba na wani ba ne, ba na rigima ba ne, ba na damfara ba ne, ba na kayi na yi ba ne, kuɗinka ne halak malak. Sannan za ka yi zakkar su. Kaji sharaɗi na farko shine almulkul kamil.
نعم.
Na biyu kuma ya hulu alaiha alhaul, shekara ta zo wa dukiyar. Komai yawan kuɗi, ko ka samu biliyan 1000 ne ko biliyan nawa ne ma, sai sun shekara suna nan kana juya su, ko ka ajiye su kana ci ba su lalace ba, har shekara ta zagayo kuɗin nan suna nan, ba ka yi musu cin kaca da ka lalata su suka zo lokacin ba su kai nisabi ba, to in suka kai sai ka fitar da zakka. Sannan kuma abu na uku na ƙarshe shine wato ainihin cikar nisabin adadin, wato su zamanto sun kai adadin kuɗin nisabi da ake kaiwa. Wannan yanzu kaga idan za ka duba za ka ga maganar miliyan 8 ake yi da 'yan dubbai a kai ko ɗan ɗaruruwa. An faɗi nisabi za ka ga miliyan a cikin shekarar nan tun daga farko farko, tun daga miliyan 6 tana ƙaruwa yana tafiya ya kai miliyan 7,800,100, har ma ya cika yanzu a satin nan nisabi miliyan 8 da wajen ɗaruruwa haka, ko bai cika ya kai da dubu ba, ko dai za kai dubu da wannan, amma dai ala ayyi halin miliyan 8 da 'yan kai. Wannan shine adadin nisabi, shine kuma sharuɗa na fitar da zakka. To a na ƙarshe ne muke cewa idan mutum dai zai azaimu yana da kuɗi 'yan miliyoyinsa masu ɗan kauri da sun ishe shi harkokin rayuwa, ka kai shekara kana da miliyan, yanzu ka samu 'yan kayan failanka ka har haɗa kuɗaɗen ka Nura suka kai miliyan 5, miliyan 6, ai ko su ka ƙirga ka fitar da zakka ya yi, ba sai ta kai takwas ɗin ba ma, don ka za mu ka shiga layi kai maza maza. In ka ce kana da kuɗi ba su wannan wani abu ne, babu ruwan zakka da ƙirga haɗa dala ko wani a'a. Wannan dai an iyakance ne a bisa ijtihadi. Idan ka bari haka yayi, idan ko kai a za'imu kuɗinka sun ɗan yi kauri ka ƙirga ka fitar yayi, duka wannan wanda aka yi yayi. Sannan mutum ya sani akan me ake yin zakka, kan menene ba a yin zakka. Akwai abubuwa da ake yin zakka, kuɗin ma ana yi musu zakka, kuɗi ana aini, zakatul aini kuɗi sai sun shekara kuɗin. Ba yanzu yanzu nan Allah ya dare ɗaya Allah yake bature ba. Yanzu yanzu nan kana zaunan nan yanzu ana karatun nan ka ji alert, kaɗan leƙa haka Sai ka ga an turo ma miliyan 50. Na tabbatar za ka ƙagara a yi addu'a ka tashi. Don kai ka zaga gaba da lailatul qadari. To ba za ka ce yanzu ga kuɗi sun zo min bari in je in zaka ba. A'a. Sai ka zauna yau ɗin nan muna ga mu yau 29 ga Sha'aban. Shekara mai zuwa kuɗinka suna nan kana ɗan cizga ko kana ɗan wasu harka. To waɗanda suka kai wannan lokacin abin da ya ragun da abin da kake motsa sun, su ne za ka ƙirga a wannan shekarar da yau da aka baka alert sun shekara, to sannan za ka fitar da zakka. Ba wai yanzu yanzu ba. Kaga ya sha bamban da na abinci. Za ka yi shuka, shi ba za ka ce ka fitar da shuka sai ta shekara a gida ka ɗebo ta a gona ta shekara za ka yi zakka ba. A'a, yau mahasadihi ne farko daga ranar da ka yi girbi, daga ranar za ka iya fidda zakkan ma. Daga ranar za ka iya tafiya da ita ka je ka ajiye ka gyara, kana gyara ta har zuwa ko wata nawa ne kuma sannan ka iya fitar da zakka, duk za ka iya. Amma daga ranar da aka girbe shi Allah ya ce daga ranar za ka iya. Sannan ko ba dukiya kenan, ba a zakkar gidaje kamar yadda mutane suke ta yawan tambaya ko da za a aiko da tambaya. Da zama nan kafin fitowar mu an yi waya ana tambaya, wani mutum yana da gidaje da yawa ana ta haya. To shi yana ta tunanin ya za a yi zai iya ƙirga gidajen nan ne ya yi zakka? Na ce a'a, ba a yin zakkar gidaje. Kuɗin ma hayar ba da ka tattara kuɗaɗen hayar suka haɗu wajen miliyan 100 kaza na hayar gidajen ka za ka fitar da zakkar ba. A'a, kuɗin hayar gidaje da ka karɓa na shekarar bana sai sun shekara, shekara mai zuwa za ka yi zakkarsu. Kowanne sai ya shekara, ba daga ka karɓi kuɗi za ka fidda zakkar ba. Ba a zakkar gidaje, ba a zakkar fulotai, mai fulotai da gonakai da yawa. Wajen rijiyar lada, rijiyar zaki, rijiyar waye, kana da fulotai da yawa. To ba za ka fitar da zakkar fulotai ba. Suna nan ajiye, kadara ne da ba a yi musu zakka. Ko da ka sayar da su, aka haɗa miliyoyin kuɗi ka sayar da gonakinka, to ba za ka ce tun da ka sayar bari ka fitar da zakka sannan ba. Sai dai in kuɗaɗen sun shekara kana wata harkar da su ko suna ajiye su kuɗi, to sai ka ƙirga nawa ne suka shekara sai ka fitar da zakkar. Wannan haka ne. Sai dai idan mutum ya koma cikin hadisi na Manzo Sallallahu Alaihi Wasallama, idan kana da gidaje da yawa, to in Allah ya baka dama kai gidaje, kowane gida sai ka fitar da boys quarters ɗin nan ko ka fitar da guest room ɗin nan. To in ka samu ɗakunan baƙi ko ka fitar da ɗan ƙaton gida, ka samu ɗan gefe ka gina ɗan ɗaki da rumfa da ɗan bene a sama, bayan Allah baƙi sun zo su sauka, to wannan ya zama zakka. Don Manzo Allah Sallallahu Alaihi Wasallama ya ce zakkar gidaje ɗakunan baƙinta. Wannan wani abu ne daban. Saboda haka sai kayan noma ana zakkarsu. Abin da ka noma kai zakka, amma ba duka komai ake nomewa ba a fitar da shi a yi zakka. Akwai abubuwan da suke kawo kuɗi da yawa, to sai dai in ka mai da su sun zama kuɗin, kuɗin sun shekara sai ka yi musu zakka. Duk wani abin da ake shukawa a ƙasa baya fitowa, a ƙasa yake ya nuna sai an cire ganyensa ne a sama, amma ɗan yana ƙasa. In zai nuna ya girma sai an tone ƙasa an fito da shi. Ba a yi masa zakka. Su ne ake cewa mabunƙulan ƙasa. Abu mabunkuli ba a yi masa zakka. Kamar gyaɗa ba zakka, rogo ba zakka, doya ba zakka, dankali ba zakka, albasa ba zakka, zakari ba zakka. To, in na lissafa zakari ba zakka, abin talaka ba zakka. Wayannan duk ba a yi musu zakka.
نعم.
In za ka noma doya cikin masallacin nan ba zakka. Sai dai yayin da ka yi magana da mutanen Dawanau, aka zo aka yi lissafi doya duk 100 dubu kaza, duk 100 aka siye, aka bugi doya ta zama tsaba, aka baka kuɗi aka sa a account. Ko miliyan nawa ne in suka shekara ranar da aka sai da dukiyan nan, kuɗin nan suna nan, abun da yake akwai an taɓa su Ko ba a taɓa su ba, sun ƙaru ko sun ragu, to in shekara ta zagayo sai ka fitar da zakka. Kuma zakka ana yin ta da kuɗi da suka shekara, ana yi har da kuɗin da ba su shekara ba in ana ɗora su akan wannan kuɗin. Kana da 100,000 kana juyawa, ana ƙara kuɗi koyaushe ana samun riba. Yau ka samu miliyan 2 a kai, sati da ya shige ka samu, kullum kana samu har izuwa ranar 29 ga Sha'aban da ka samu kuɗin za ka fidda zakka. Jiya ma ran 28 an kawo cikin wannan kuɗin, an kawo riba su miliyan 4 ko 5, za ka ɗora a kai. To zakkar har da ta jiyan da aka kawo za ka haɗa ka fitar. Wato rammul fa'idatu laha. Idan dukiya ta janyo fa'ida tana ƙarowa, kuɗi na ƙaruwa, kana ta tarawa akan waɗannan na asalin, har ko gobe za ka yi zakka aka kawo wasu kuɗin riba aka ɗora, ɗora za ka yi a kai ka fitar. Kai ko yau za ka fitar da zakka, wasu kuɗin suka shigo yau, har da su za ka ƙirga ka fitar. Ba su shekara ba su muka ɗan tsaya 'yan uwa muka yi bayanin zakkan nan. Masu zawuyan nan haƙiƙa akwai masu nauyi na kuɗi, wasu an sani, wasu ba a sani ba. Amma da wanda aka sani da wanda ba a sani ba, mu dai mun yi bayanin zakka. Ko mutum ya je ya yi ƙoƙari ya fitar da zakka. Wallahi mutum ya yi zakka, ya yi zakka. Wanda ya ƙi zakka zai yi nadama. Na kayan noma ne ko na kuɗi, don ranar da mutum zai kwanta a kabari zai raina, zai ido zai raina fata. Hadisi ya inganta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan mutum baya zakka ya shiga kabari aka binne shi, ana binne shi, wata bakar macijiya da ake ce mata a ƙara'u za ta bayyana a cikin kabarin akan mutum. Idaniyarta jajaye, mai gemu ce macijiyar, mai ƙaho a kanta, ga sara ga dafi. Za ka tashi ku zauna da ita ta fara zuba maka dafi tana saranka. Za ka ce, "Me wannan?" Ta ce maka, ni ce zakaka, ni ne zakaka, ni ne dukiyarka da baka yi zakka ba. Ana kanzuka taskaka da ka yin zakka ɗin nan. Macijin zai ce ba dukiyar ce take zuwa ce ta saran mutum. To Allah ka kiyaye mu. Sannan kuma da hajjacin ɗakin Allah, wannan ga wanda ya samu iko da dama, ka samu kuɗi da lafiya sosai kana yi haji, a tafi aje a sauke farali. In ka sauke farali ɗaya tak a rayuwa ya isa. In Allah ya baka wata dama ne ka koma neman farala Allah ne, za ka iya zuwa ka kuma yi wannan, ba komai, farala ce ta Allah. Amma guda ɗaya tak shine ya sauke maka faralin rukunan musulunci, ba biyu ba, ɗaya tak. Mafi yawa komai ɗaiɗai ne yake isa. Sannan na biyar shine azumin watan Ramadana, shine azumin da muke ciki, wato wannan shi ma shine rukuni na biyar, wannan gashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Saboda haka yan uwa muna roƙon Allah, Allah ya ba mu rabo kuma ya ba mu ikon tsayawa da cikawa.
آمين.
Yayi to saboda haka Allah ya ba wanda ba su da dukiya ma Allah ya ba su.
آمين.
Kuma Allah ya bayar ya ba da ikon cika haƙƙin Allah da yin zakar a ciki don albarkacin manzo Allah.
صلى الله
Kuma hajji waɗanda ba su je sun sauke farali ba, Allah Ubangiji ya ba da hanya ya ba da dama. Kuma wannan muka jajje Allah ya ta maimai da mu don mu daɗa samun lada da ƙama samun kusanci da Allah. Sallah kuma Allah ya ba mu ikon riƙewa da tsayawa da kiyaye ta. Azumin kuma gashi dama na Allah ne, Allah ya ba mu ikon tsayawa da kiyaye shi da ladubbansa. Sannan zikiri kuma shine rukunin farko mai girma, la ilaha illallah ko ashhadu an la ilaha illallah ko la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Allah ka raɗabar da harshenmu da yawaita ambatansa. Kuma duk musulmin da yake so ya riƙe wannan kalma ta zama aikinsa, ta zama abun faɗinsa, in dai musulmi ne to maza maza ya nemi waliyai ya shiga ɗariƙa, ko Ƙadiriya ko Naƙashibandiyya ko Rufa'iyya ko Tijjaniya, maza ka shiga. Su ne 'yan ɗariƙa, su suke la ilaha illallahu kullum ba bari. Amma in ka zauna baka ɗariƙa, marasa ɗariƙa za su gasgatar da ni, wallahi mutum sai ya kwana nawa ma bai ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah ko? Sai ka shiga ɗariƙa. Shi kuma zikiri Allah ca yi mu yi da yawa, da kansa Allah ce Fazkurullaha zikran kasiran. Ta abin da shi kankin kansa ya ce da yawa. Ka san mu a ɗariƙa muna yi da yawa kullum, amma shehanai suna gaya mana bayan na ɗariƙan ma mu je mu ta tayi kullum ba yankewa. Ba ga hadisin Abu Huraira ba, kullum da daddare, kullum sai ya yi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah 12,000. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah 12,000. Sai ya yi istighfari 12,000. Sai ya salati ga annabi 12,000. A'a, ashe sunna ne bayan farilla. Kowa ya riƙe da kyau ya ta yi. Wani dattijo ba da manci, Allah ya ji kansa, ya yi rashin lafiya, jiki ya yi zafi, nauyin jiki ya kama shi, ana muna ta zuwa gaishe shi, amma an fasa kuka ya rasu. Aka kwantar da shi, aka sanar da janaza, duk an taru a shatsar, duk an taru, jama'a sun haɗu. Mun zo mu ma sai aka ce ai ya farka, ai ya farka. Ashe dogon suma ne. Nan da nan ko ya tashi, mutane aka yi ta leƙowa ana gaishe shi. Aka kawo ruwa, aka wanke fuska, aka yi komai, ya yi alwala, aka kawo kunu da ƙosai. Bayan ya farka da yi kawai Allah ya ba shi lafiya. Muna nan ya yi sallar asuba, mu ko janaza muka je. Sai da aka gama ya tsaye da mu, shakunansu da ƙosai, ya ce kai, mutane ne ba su gane ba ake cewa mun mutu ba, na mutu dawowa ne. Na ce ya aka yi? Da yake yana da ban dariya. Sai ya ce abin da ya sa kuka ga har Allah ya dawo da ni zikiri ne. Ya ce Azra'il ya shigo da injin ɗaukar rai, ya ajiye abin jib a gabana ina kallonsa. Sai ca da ni, wane yau za a tafi lahira. Na ce to Allah ya ba mu sa'a. Ya ce ni dai ban kula shi ba, ban man musu ba. Ya ce can sai na ga ya matso yana shirin aiki, sai na ce bawan Allah ina neman wata alfarma. Ya ce me kake so? Ka san duk wanda za a kashe abin da yake so yi masa aiki. Ina so a bani dama na yi zikiri. Ya ce to yi zikirin. Ya ce shi ne sai na janyo carbina mai dubu. Ya ce sai da na yi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama sai da na kai 1000. Zai yi wani motsi, na ce ina zuwa, astagfirullah astagfirullah. Ya ce sai da na yi 1000. Ya ce da na ga zai ƙosa na fara salatul fati, ina yi, ina yi, ina yi, ina yi. Ya ce na kai wajen 750. Sai na ga bawan Allah nan kar ya ƙosa, sai na yi maza na cika, ina la musalla ala sayyidina Muhammadu wasallam, na cika. Ya ce kawai bawan Allah nan da ya kalle ni, na ga wani kawai daɗin da ya ji, sai kawai tattara kayan injin nan kawai sai na ga shoo, sai na ga ban gan shi ba. Ya ce shi ne fa aka ce na farka, ni kan haƙiƙa dawowa ne. Sai ce abin da ya sa na gaya muku sirri na ne tsakanina da Allah, wallahi ku riƙe zikiri ba za ku mutu da wuri ba. To ko a lokacin ya daɗe, ya yi shekaru da yawa bayan wannan. Saboda haka yan uwa mu riƙe zikiri, Allah ka ba mu dacewa.